Turƙashi, za a ci gaba da taron ƙungiyar ECOWAS domin lalubo zaren warware waɗannan matsaloli da suka addabi Nijar da kuma ita kanta ƙungiyar ta ECOWAS tun bayan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Taron dai ana sa ran a wannan sati za a yi shi, kuma taron zai gudana ne a babban birnin tarayya Abuja. In dai ba ku manta ba, an gudanar da ire-iren waɗannan tarurruka domin magance matsalolin da suka afku tun bayan juyin mulkin jamhuriyar Nijar, sai dai kuma ba a cimma matsaya ba. Inda ake tunanin cewa jamhuriyar Nijar ɗin, musamman ma sojoji, wakilan nasu sun ƙaurace ma wannan tattaunawa da ƙungiyar ECOWAS ɗin wato CEDEAO ma'ana za ta yi. Sai dai a wannan karan ana ganin cewa a daidai gaɓar da ake fama da matsin lamba daga takunkumai kala-kala da ƙungiyar wato ta ƙaƙaba ma jamhuriyar Nijar, ana ganin Nijar ɗin za ta tura wakilanta zuwa birnin tarayya Abuja domin gudanar da wannan taro. Taron kuma da ake sa ran zai gudana ne wato a birnin tarayyar Abuja zai samu halartar manya-manyan ƙasashen Afirka, musamman ma wanda suke cikin inuwar wannan ƙungiya ta ECOWAS. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo inda muke tattauna dangane da wani batu da ya taso kuma wanda za a yi zama tsakanin ƙungiyar ECOWAS da wakilan jamhuriyar Nijar wato na sojoji domin tattaunawa da kuma lalubo zare don magance matsaloli da suka afku, wanda za a iya cewa tun bayan kifar da gwamnatin ta Bazoum da kuma ake ta bin wato kan sojojin akan cewa su saki Muhammad Bazoum ko kuma su dawo kan mulkin wato demokuraɗiyya. Sai dai hakan bai samu ba tun bayan da aka fara tura wakilai daga Najeriya, Abdulsalam Abubakar wa Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi da dai sauran jigajigan mutane da ake ganin suna iya sasanta wannan rikici wato sun yi iyayensu. Sai dai rikicin na Nijar bai zo ƙarshe ba. Sakamakon sojojin har yanzu suna ganin cewa 'yan siyasa ne suka lalata jamhuriyar Nijar ɗin ta hanyar haɗa kai da wasu sojoji ko kuma wato jami'an ƙasar Faransa. Hakan ya janyo cewa tun bayan raba gari da wato Faransa aka shiga takun saƙa da ECOWAS ɗin. Hakan ya sa kuma sojojin wato na Faransa suka fara ficewa daga jamhuriyar Nijar, wanda yanzu haka za a iya cewa abin da ya rage na waɗannan sojoji na Faransa bai wuce 'yan tsiraru ba. Hakan ya sa kuma Nijar ɗin ta fara kama hanyar samun nasara wato ta fuskar samun 'yancin kanta. Batun wato buga kuɗi da kuma batun wato haɗa lantarki da sauran wato abubuwa da suka shafi sufuri da kuma wasu abubuwa na ci gaba a fannin tattalin arziki. Duk da yake dai ana ganin cewa shige da fice ya ragu a Nijar ɗin, wacce kuma Nijar ɗin ta dogara ne da hanyar abin da ya shafi taranzi, yawanci a nan take samun kuɗaɗen shigarta. Wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ake ganin cewa takunkumin ECOWAS shine ya ba da tasirin wajen wato tsayawar kasuwanci da ya shafi Najeriya da wasu ɓangarorin na Nijar ɗin. Najeriya dai da Nijar ɗin za a iya cewa suna da iyaka wata kuma a ce suna mu'amalar kasuwanci fiye da sauran ƙasashen Afirka. Hakan ya sa dai Nijar yanzu ba ta da makawa ko kuma ba ta da wasu manyan ƙawaye da suka wuce Mali, Burkina Faso da sauran wasu ƙasashe maƙwabta. Sai dai ana ganin cewa wannan tattaunawa da za a yi tsakanin ECOWAS ɗin da kuma wakilan jamhuriyar Nijar ɗin, ana sa ran wato Prime Minister Lamine Zeine wato zai ziyarci wannan waje.